Tambaya ta nan ya ta ce, dan Allah malam a fitar da ni shakku. Shin idan mace mumina ta mutu kuma Allah bai sa ta yi aure ba, shin mu ma za mu samu kyawawan maza kamar yadda maza za su samu, ko da iyayenmu za mu ci gaba da zama? Kuma shekaru na ɗaya da na iyaye na kenan? Wassalam. Wannan tambayar ai ana yawan yin ta. Wanda bai da aure ya mutu da wadda ba ta da aure ta mutu, amsar su yana cikin Sahihu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma fil jannati a'zab, ba gwauro a cikin aljanna. Duk wanda ya shiga a cikin aljanna, hum wa azwajuhum fi zilalin alal ara'iki muttaki'un. Kuma in ka ji an ce azwaj, to ana nufi miji yana tare da mata, mata ma tana tare da miji. Haka duk wanda ya je aljanna zai samu abokin zama. Kar ku yi bakin ciki gwauraye, kuna gani kamar za a gaggauta a mutu, ko da an mutu akwai rabonku a can. Kuma inda bambanci yake tsakanin, saboda ai adalci ne na Ubangiji, duk abin da Allah ya ba maza zai ba wa mata, kamar yadda a nan duniya ya ce dukkanmu iri ɗaya ne da shi. Man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min. To in aka je aljanna ba yadda za a yi Allah ya ba namiji abu kaza kuma ya ba mace ita kuma ya hana mace. Adalci ne na Allah. Inda bambancin yake kawai shine ɗabi'a ta ɗa namiji shine shi yana buƙatar mace sama da ɗaya. Ɗabi'a ta mace tana buƙatar namiji guda ɗaya ne. Don haka ita mace ba za a haɗa mata maza biyu a kanta ba, saboda ya saba da sunnar Allah kauniya akan ɗabi'a. Kuma ko yanzu kai ka tambayi mace ka gani, in dai ta yi aure ita wannan mijin za ta ji ya ishe ta, ba ta bukatan kowa, in dai tana kan fitira da Allah ya ajiye ta, fitratallahi allati fatara nasa alaiha. Amma ka tambayi duk wani bawan Allah mai mata ɗaya zai ce maka muna so amma dai amma dai koma mai amma dai ɗinsa. Amma mace ita za ta ji ya ishe ta. An fahimta? Yawwa. So saboda haka ne yasa aka ce za a ba wa namiji mafi ƙarancin abin da za a bashi shine abin da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, shine a cikin gidan mutum ɗaya akwai khaima guda ɗaya da aka jera masa mata 70 a ciki. Wannan hema ta gida 70 ɗin mil 60 ne girmansa, faɗinsa. Kaga nesa kamar daga nan zuwa aƙalla Alƙaleri kenan. To a jere yake, kuma mata ne guda 60 a jere, guda 70. Kowace mace guda ɗaya idan ka shiga hemarta to za ta ɗauka cewa ita kaɗai ce, bata san da wata ba. Sannan duk sauran matan kuma ba su san kana wurinta ba. In ka gama harka sai ka ƙara gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya tufu alaihin na jami'an, in yayi niyan zai yi abin da gaske sai ya shiga, in yayi sai ya mil 60 ɗin nan yana aiki. Kuma kowace in ya shiga ya manta da ɗayan sai ya ɗauka ita ce kaɗai. Wannan tukunci ne za a yi masa banda asalin matarsa. Amma ita matarsa ita kuma Allah Maɗaukakin sarki tunda ya ce wa naza'na ma fi sudurihim min ghil, to za a cire mata kishi da ba za ta riƙa jin wani abu ba. Wannan matan a nan duniya ne kuke jin wai kai, in ji wata ta ce yanzu a lahira ma sai an maka kishiya. A'a, su ba kishiya ba ne waɗannan, kamar barorinki ne. Shi yasa in suka zo duk suna ƙarƙashinki ne. Kuma ita mace ba ta jin komi a ranta saboda an cire mata gillu. Ai saboda a nan kina jin damuwa ne, kamar yadda yanzu baka jin damuwa idan wani yana tare da matarsa shi, to haka ita ma mace ba za ta ji damuwa akan wani yana tare da wata mata ba, ba za ta ji wannan abun ba. Yadda ba ta ji akan mijin da ba nata ba da shi da wata matar, ana fahimta? To haka za ta ji akan irin wannan ma, ba abin da ya dame ta. Kuma lokacin da yake tare da su ita ba za ta sani ba, ita kuma tana cikin harkarta, barori suna ta mata hidima. Na fata an fahimta. Saboda haka a cikin aljanna mace za ta samu namiji, namiji ma zai samu mace. Abinda malamai suke cewa shine Sai waɗansu su yi ta ƙoƙari kawai dai an bar shi a matsayin tunda Annabi sallallahu alaihi ya ce wa mafil jannati a'zab, yaya za a yi wannan? Ka bari in an je sai ka gani. Ai akwai abubuwan da Allah ya rufe su, sai ya zama an je in aka baka kanun labaran ba zai yi daɗi sosai ba, gara in ka je ka ga ya za a yi. Shin saurayi ne da ya mutu bai yi aure ba, za a haɗa shi da budurwar da ta mutu ba ta yi aure ba? A'a, wani ne za a ƙara masa da wata wanda dama tana son sa, alhali ba ta same shi ba a nan duniya, sai a ƙara masa ita, kamar yadda idan kana da mace huɗu ko ka auri guda 10 kuma duka ka samu sun bi ka zuwa aljanna, wannan ta mutu, wannan ta mutu, wannan ka sake ta, kuma an haɗu da su an je aljanna, ita ma wadda ta taɓa son ka ko kai ka so ta sai a ƙara maka, haka za a yi. Wannan duk Allahu alamu, ku bari in aje a gani. Allah ya kai mu, shi ya fi wahala ai. To sai kuma wadda ta yi tambaya akan cewa ka faɗi labarin Asma'u bintu Umais a baya da muka yi tarihinta, ta auruwa ne, ta auruwa ne, ta auruwa ne, ta auri manya-manyan sahabbai. To wane ne za ta zauna da shi a cikin aljanna? Wannan ma mun sha ba da amsa. Malamai sun yi magana kala-kala. Waɗansu suka ce za a bata ne ta zaɓi wanda ta fi so. Wasu suka ce wanda ta fi daɗin rayuwa da shi a nan duniya. Wasu suka ce wanda ya fi babban matsayi a cikin aljannan, tunda ai hawa-hawa ne, babban su sai ta bi shi. Wasu kuma suka ce hiya li akhiri azwajiha, za a ba da ita ne ga wanda shine na ƙarshe a cikin mazan nata. To wannan shine wanda mafi yawan malamai, Ibnu Hajar wannan ya rajjaha, saboda shi yasa Allah ya hana kowa kar ya auri matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ta auri wani to za ta zama nasa. Sai dai waɗanda duk suka auri mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure su daga baya, kaga za su bi gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ba za su bi wancan ba. Shi yasa kuma ita Asma'u lokacin da ta auri Ali ibn Abi Talib shine na ƙarshe. Na fata an gane. A ba ita ba, wata daga cikin matan Abubakar da ya zo ya rasu, sai ta zo, sai aka ce wani ya zo yana neman ta, ta ce a'a kai, na riga na ajiye kaina wa Abubakar, ba na so wani ya shiga tsakani. Ta san sahabi ne, shi ma aljannan zai je, amma ta fi son gidan Abubakar, ai ya fi girma sama da gidan wani. An fahimta? To galibi abin da ya fi rinjaye, wanda kuma ya ɗan fi nutsar da zuciya kuma ya ɗan fi samun goyon bayan dalilai, shine cewa mace za ta samu mijinta na ƙarshe ne. Ala kulli hal, a samu aje aljannan shine yafi wahala. Batun waye za a haɗa kike dai Allah ya sa a samu, koma waye ne, sai dai aje aljanna kawai. Sannan abu na ƙarshe shine waɗanda yau ba zan buɗe ƙofa a tambayoyin nan ba, amma me za ka ci aljannan ne?